Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wani shiri na taurarinmu, ko kuma ce sabon shiri. A yau shirin namu yana ɗauke da babban babban mutum, babban mutum wadda wato a ƙasan nan kusan sai in ce ba wanda bai san shi ba, saboda gwagwarmaya da aka sha da abubuwa masu tarin yawa, wadda kuma a cikin tarihinsa za mu ji abubuwa daban-daban wadda watakila a duk duniya ba wanda yake da irin wannan tarihi ɗin, wadda a ce mutum a duniyan nan ya faɗo a jirgi ko ya yi haɗari a jirgi har kusan sau uku, amma yau gashi yana raye. Wannan labari gaskiya ya sha bamban da duk labaran da kusan ina jin muke ji a faɗin duniya ma baki ɗaya, ba tarayyar Najeriya kawai ba. To, kada na cika ku da surutu, Hausawa sukan ce wai waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Zan juya ga shi babban bakon namu domin ku ji daga gare shi kuma ku ga wane ne wadda Allah Maɗaukin Sarki ya ba mu sa'a muka dace da samunsa a yau. Mai martaba, muna maka barka da kasancewa da mu a cikin shirin taurarinmu.
Barka dai.
Shirin taurarinmu, mai martaba, shiri ne da yake tattaunawa da fitattun mutane a faɗin tarayyar Najeriya. A wasu lokutan ma tun da Hausa a ƙasashe daban-daban suna yarawa, mukan leƙa har wasu ƙasashen kamar na makota domin dai mu zaƙulo fitattun mutane waɗanda suka sha gwagwarmaya a faɗin ƙasarsu da kuma ma a duniya ɗin baki ɗayanta. To, alhamdulillah, gashi yau Allah Maɗaukin Sarki ya datar da mu da kai, mun same ka kuma mun tabbatar da babban tauraro ne insha Allahu, wadda akwai abubuwa da yawa da suka faru wadda lalle kam a duniya muna ga kamar kai zakka ne a cikin al'ummar duniyar gabaki ɗayanta, ba ma Najeriya kawai ba. To, mai martaba, da farko dai za mu so mu fara jin tarihin mai martaba a taƙaice.
To, bismillahir rahmanir rahim. Tarihi na dai a taƙaice kamar haka yake. Sunana dai Salim Muhammadu Umaru. An haife ni a garin Kaltungo shekaru 72 da suka wuce. Shi Malam Muhammadu Sarkin Kaltungo na biyu shine mahaifina. Mahaifin Malam Muhammadu kuma kakana shine Sarkin Kaltungo na farko, Malam Umaru Mai Lamai. Na yi makaranta na a Kaltungo Primary School kenan. Da na gama primary school na zo Gombe na yi craft school. Daga craft school na Gombe, kamar junior secondary school kenan. Sai na garzaya zuwa Bukur, na je na yi technical school a Bukur. Na karanta course na electrical fitting. Electrical fitting wato course ne wanda yake aka kawo mana kyare-kyare na duk wani kayan lantarki da ka sani. A lokacin Swiss government ita ta baiwa na Northern Nigeria gudunmawa wannan course din a makarantar.
An koya mana yadda za mu ƙera janareto, yadda za mu ƙera mota, duk dai da spare parts ɗinsu. To a lokacin tsari ne mai kyau, ina zama su wani tsari ne saboda Arewa ta zama tana da fitattun masu aikin hannu wanda komai aikin buƙata za mu iya sarrafa ta mu kera ta nan ƙasar Najeriya.
Allahu Akbar.
To daga wajen muna Bukuru sai yaƙi civil war kenan ya ɓarke a Najeriya da waɗannan Eh, yaƙin basasa.
Yaƙin basasa.
To aka kwaso mu daga Bukuru aka tafi da mu Zaria, don lokacin duk masu kula da jiragen ƙasa sun koma ƙasansu. Ibos. Sai aka kama da Zaria, aka kama Zaria. Muna makaranta muka zo practical, sai mu zo railway muna gyara jiragen ƙasa saboda dai kar su tsaya. Da muka gama aka samu dole dole mu aiki a wajen, ba inda za ka je. To bayan mun ɗan shekaru 2, 3, kowa sai fara zama a hankali, kowa na so ya ƙaro ilimi a gaba. To ni ko sai na tafi School of Aviation na Zaria.
To kaman abin nan, makarantar koyar jirage kenan ta Zaria.
Eh. Gama da je na karanta radio engineering, na gama, aka kawo ni nan Kano na aiki a signal section. Wato na gyara radio na equipment wanda suke harba signal zuwa jiragen sama sama.
To wanda ake sadarwa zuwa ga jiragen sama ɗin.
Yawwa. To daga nan kuma sai na garzaya na sanatar makaranta a Turai, a Scotland in particular. Na je British University a Scotland. Na je na karanta aircraft electrical engineering, wato maintenance. Na gama, da na gama na tafi nan Najeriya, na zo ban samu aiki ba.
To wata sabuwa.
Eh.
Tun a lokacin ma.
Tun a lokacin, ko rana ma suka yi da je aiki Lagos ne ba aiki. To lokacin da muke makaranta aka bani kuɗin ɗan cin abinci, na kan ɗan ɓoye sauran. Sai zama na da ɗan kuɗi a aljihuna. Sai na dawo nan Kano, na sai ticket na koma Ingila. Na zuwa Ingila na je bookshop na sai Flight Magazine. To a lokacin na duba ciki sai na ga wata kamfani da ake kiranta Tampere International Airlines. Tana neman engineers irina. Sai na yi application, na sa a post na tafi sauƙi. Kashi gari sai ga amsa. Ashe sun daɗe suna neman mai wani ilimi mu samu.
Allah mai yadda ya so.
A ƙasar nasu ma.
Eh, a ƙasar su ma.
Eh, don jikin suna rawa suka ɗauke ni. To da suka ɗauke ni sai suka tura ni Somalia.
To daga Ingila.
Daga Ingila. Lokacin Somali, gwamnatin Somalia ta hayan jirgin mu. Muka yi fenti da kalan Somalia. So muka je Somalia, Mogadishu. Muna operating under their own flag. To.
Kuna aiki ƙarƙashin tutar su.
A ƙarƙashin tutar su, amma kuma jirgin ba nasu ba ne.
To haka.
To a wajen ne muka haɗu da Ambassador Kolo. Dalhatu Kolo. Yana ambassador na abin nan. To lokacin ya ce mana, "Ah, me nake a nan wajen?" Ya ce, "Ban samu aiki a gida ba." "Baka samu aiki ba?" Na ce ban samu ba. Lokacin Murtala ya hau mulki. Sai ya ce yanzu ofis na shinka mishi credentials ɗina. Na je na kawo mishi, sai ya turo wa Murtala a lokacin. Murtala sai umarci Nigeria Airways maza maza su maido da ni gida. Zo su bani aiki. Na zaune.
Daga Mogadishu ɗin.
Eh, ina zaune sai ga telex. Ana buƙata na a gida Lagos. Na ce me na yi?
Ah, to lalle ka.
To gwamnatin soja.
Lalle ka.
Na ce me na yi?
Lalle kuwa.
Aka ce za ka zo ne ka yi interview na aiki. Suka bani ticket na biyo Ethiopian Airlines na zo. Na zo sai na samu suna jira na a mota a airport na Abuja, na Lagos.
Da kyau, alhamdulillah.
Wanda suka kore da farko. Suka ajiye na airport hotel, da safe aka zo na facing board. Ba ma interview ɗin kirki, suka ce, "To Malam Muhammadu, za ka soma aiki?" Na ce, "Ah, aiki ba ku mini ya nawa za ku biya ni ba?" Haka ake yi.
To, ba takarda.
Ai ku ba mini kuɗin mana.
Ah, to.
Suka ce grade level na ce a a a, ku tsaya tukuna.
Lalle kuwa.
Na ce ga abin da nake karɓa.
Gaskiya a can Ingila.
Eh, na ce ku bani haka. In kuna son ji daɗi sai ku ɗan ƙara mini kaɗan a kai. In ji daɗin zuwa.
Haka yake.
Suka ce a'a, bai zai yiwu ba.
Au.
Ai wannan albashi nake karɓa na Ingila ne. Ko managing director na Nigeria Airways ba ya karɓar irin wannan kuɗi. Saboda haka sai ka haƙuri da wannan abin da muka baka.
A'a a'a.
Na ce to, sai na ce ku bani takarda.
Suka bani, sai na rubuta akan, na ce to zan duba wannan offer naku. Sai na kama hanya na koma Mogadishu. Na koma Mogadishu, dama contract namu ya kusan karewa da su.
To, da Birtaniya din.
Eh.
Na'am.
To da contract ya kare, dama za mu fita, aka ce to fita, tafi da jirgin mu. To lokacin Siad Barre sai ya ce a gaya mini in bar aiki da wancan kamfanin, su za su sayi irin wannan jirgin in yi musu aiki. Ni kuma ce musu a'a, ni ban yi faɗa da kamfanin, zan bi kamfani na.
Allah.
To na aure yarsu a lokacin.
To wai,
To sai suka ce wa yarsu kar ta bi ni. Idan na yadda in zauna shi kenan auren ya zauna, amma ina ce zan fita, zan fita ba da yarsu ba.
Allah mai iko.
Shi kenan.
Tarko kenan.
A tarko. Ni ko sai na fita haka. Na ce to haka Allah ya kaddara.
Tarko bai kama ka ba.
Bai kama ba. To na tafi, lokacin na barta tana da juna biyu.
Oyo.
To shi Dalhatu shi ya ɗauki duk wannan nauyin duk gaba ɗaya. To har ya samu da ya fitar da ita daga Mogadishu ɗin, ya kai ta Kenya. To ba zan gaya muku hanyoyin da ya fitar da ita ba don
To Allah ya ƙara lafiya, Allah ya taimaki mai martaba.
Ƙoƙarin kenan. Aka je aka sada mu a wajen. Na tafi da kayana. To daga wajen na aiki da Tamfaya, na aiki a Mogadishu, na je Hong Kong da Heko, na tafi Australia. Na je Australia, the same company. To contract namu ma a lokacin Papua New Guinea ita ta hayan jirgin mu. To da contract namu ya kare da su, sai Papua New Guinea ta ɗauke ni aiki.
Su ma dai a Ingila?
A'a, a Sydney, Australia.
To, Australia.
Eh.
Haka.
Ina aiki da Papua New Guinea, Australia, sai ciwon son gida Na zama homesick.
ya dawo.
Ba na ganin mutumin Najeriya ko kaɗan a can wajen.
A can, to.
Ya ne waje ya nisa.
A'a.
To sai na dawo.
Aka dawo Najeriya.
In na dawo Najeriya.
To rubutawa aka yi ko kuma dai kawai?
Na zo na ce to da akwai wata tsohuwar takarda da bari. Ƙofa ɗin da kuka bayar ba ku canza ba. Na da zan ɗauka tun da ke ƙasa na ne.
Allah.
Na soma aiki, to sai na ga abubuwa ba su tafiya daidai. To ba su tafiya daidai, kuɗin da ke karɓa ya ƙasa da yawa. Compare da na can.
A shi da can an saba da.
To sai wani ya bani shawara ya ce abin da fi kyau ka canza profession.
A'a.
Da ni ground engineer ne. Ya ce ka koma flying. Tun da ke flying crew a cockpit sun fi karɓan ɗan kuɗi mai tsoka.
To, haka.
Shikenan. Na ga kamar shawara ne mai kyau, ina son dai na Najeriya, dole ne in canza profession. Shikenan sai na koma makaranta, na je na makaranta a America, a Miami, Florida, a Opa-locka Flying School. Na je na yi, na gama. Na dawo Nigeria Airways. Sai suka mai transfer daga ground engineer zuwa daga engineering department zuwa flight operations.
To, wato daga mai gyare-gyaren jirgi na ƙasa zuwa kuma mai tashi da jirgin.
zuwa flying, eh. Haka ne, Eh. To muka yi flying 727, 707 a lokacin. To muka yi, da muka yi, muna cikin yi suka sai DC-10, manya-manyan jirage. To sai aka yi mana promotion daga 707 zuwa DC-10. Muka je Ingila, muka yi course na canza jirgi, na koyon tuka DC-10 ɗin. To mun gama koyo, muka dawo Najeriya. To sai muka zo muka ɗauki ɗaya daga cikin jiragen muka tafi Ilori saboda babu traffic da yawa. Mu koyi sauka da tashi.
To, saboda can kamar babu jirage da yawa masu sauka da tashi.
Babu jirage masu sauka wajen, eh.
Haka.
To set uku ne na crew, mutane tara kenan. Uku uku a cikin cockpit.
To, masu matuƙa ne duka wayannan.
Matuƙa, eh.
Haka.
Da captain, first officer da flight engineer. Su suke tuka.
Wato da mai tukawa da kuma mai gyara.
A'a. Ba a gyara jirgin sama.
To, don na ji an ce flight engineer.
A flight engineer daban ne, a shi ma tuka ne.
To, shi ma mai matuƙi ne.
Eh, in ka ji ground engineer shine mai gyara.
Haka ka sa ai mai martaba, saboda masu kallo ba kowa ne ke gane yaren ba.
Haka ne. Haka ne.
Shi yasa.
A flight engineer shi ma tukawa ne. Ground engineer shine mai gyara.
Shine mai gyara.
Gyara kuma ba a gyara jirgi a sama. Sai ta sauko ƙasa ake gyara ta. Eh. To Ina flying on the third seat. As a flight engineer, the captain, the first officer, the flight engineer. To aka mana promotion zuwa DC-10. To crew na farko da suka ɗauko jirgi daga Lagos, sauka na farko a Ilori, sai aka yi ɗan kuskure kaɗan. Jirgi ya crash.
A'a, a'a.
Ya ƙone duk gaba ɗaya, amma duka mu tara mun fita.
Dukan ku kun fita?
Duk mun fita.
To daga sama ya faɗo ko kuma daga ƙasa ne ya wuce titinsa? Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wani shiri na taurarinmu, ko kuma ce sabon shiri. A yau shirin namu yana ɗauke da babban babban mutum, babban mutum wadda wato a ƙasan nan kusan sai in ce ba wanda bai san shi ba, saboda gwagwarmaya da aka sha da abubuwa masu tarin yawa, wadda kuma a cikin tarihinsa za mu ji abubuwa daban-daban wadda watakila a duk duniya ba wanda yake da irin wannan tarihi din, wadda a ce mutum a duniyan nan ya faɗo a jirgi ko ya yi haɗari a jirgi har kusan sau uku, amma yau gashi yana raye. Wannan labari gaskiya ya sha bamban da duk labaran da kusan ina jin muke ji a faɗin duniya ma baki ɗaya, ba tarayyar Najeriya kawai ba. To kada na cika ku da surutu, Hausawa sukan ce wai waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Zan juya ga shi babban bakon namu domin ku ji daga gare shi kuma ku ga wane ne wadda Allah Maɗaukin Sarki ya ba mu sa'a muka dace da samunsa a yau.
To akwai 1994.
Na'am.
A sani akan jirgin cargo.
To, wato jirgin ɗaukan kaya kenan.
Jirgin ɗaukan kaya.
Haka.
Mun je Jadda, mun ɗebo kaya na 'yan kasuwa na Kano. A Disamba, ranar 18 ga watan Disamba na 1994.
Na'am.
To muka ɗaga daga Jadda, kama hanya zuwa Kano.
Haka.
To tun tashi mu da muka yi wajen minti 40, sai na jin wani abu, ƙaurin wani abu.
Kuna sama?
Muna sama.
Haka.
Na ce yan uwana akwai abin da ke ƙone a cikin jirgin nan. To ba wanda ke je sai ni kaɗai.
Allah.
Suka ce wani irin hanci ne da kai? Mu ba mu je sai kai kaɗai.
A'a, ba su gamsu ba, ba su yadda ba.
Su gamsu ba, eh. Sai na kwance seatbelt ɗin, na fito ƙofa, na zo na samu mai dafa mana abinci. Na ce ya oven? Sai ce ai oven ya kakashe. Ya riga ya gama ɗuma abinci. Duk a kashe yake. Shikenan sai na koma. To sai da ya rage kaman minti 30 mu fara sauko kan mu fara descending into Kano. Sai muka ga ƙararrawa da jan wuta.
Wayyo.
Kan cewa akwai hayaƙi a baya.
A'a, a'a, a'a.
To sai na kwance belt ɗin na fito. Ground engineer da load master suna baya. Sai na buɗe labule da ya tare ya raba tsakanin wajen kaya da wajen dafa mana abinci. Sai na ga can wajen ƙarshen jirgin kamar akwai wani abu, mist, yana ɗan kewa haka. Sai na kira ground engineer, nuna mishi, na ce ka gani? Sai ce eh. Ya ce to bari zai ɗan rarrafe hau da fire extinguisher ya je duba. To sai hau kan kaya, ni kuma sai na koma cockpit. Ya je can sai ya dawo, ya ce to ya duba bai ga komai ba. Amma still ya buɗe fire extinguisher ɗin ya Feffesa a wajen.
feffesa. Haka.
Sai na ce to je ka zauna. To duk bai fi minti 3 ba. Sai wannan warning ɗin ya sake zuwa da wuta da ƙararrawa akan cewa akwai hayaƙi.
A'a.
To daga nan kuma kan mu ce kuma hayaƙi daga sama ne, daga ƙasa ne, ko ina.
Ya turnike.
Gaba ɗaya.
A'azanallahu.
Muka saka tabaro mai hana hayaƙi shiga ciki.
Na'am.
Muka kuma sa oxygen mask na shakan iska ba.
Duk wannan abu ana sama?
Duk ana sama. To, muka kira Kano, muka ga musu halin da muke ciki. Muka ce to za mu sauka nan da minti 30. Su samo motan kashe wuta da fire ambulance da motocin ambulance.
Lalle kuwa. Lalle kuwa.
Ga mu nan tafi. Hankalin sai fi namu tashi a ƙasa ɗin.
Allahu akbar. A'a. Wanda yake ƙasa kuma hankalin sai
Hankalin shi su shi halin da muke ciki.
Allahu akbar.
To saukan da bamu ba kenan a Kano. Muka dinga samun problem iri-iri.
Wayyo Allah.
Flight control ɗin suka yi jamming.
A'a.
Wannan ya jamming, Muna ƙoƙarin warware shi, wannan ya ja min multiple problems.
A azana. Inna lillahi. Wato matsaloli daban-daban.
Daban-daban. Kuma ka san jirgin sama, in ka samu matsala ɗaya, komai na rubuce ne, ba za ka abu da ka ba. In abu ya kaza ya zo, sai ka buɗe shafin, ga problem da ya fito, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ba abu da ka. To kana faɗa, duk tape recorder wanda ake kiran shi black box ina ɗaukan duk wani abin da muka faɗa a cikin cockpit. To a koyaushe ka cire wannan black box ɗin, akwai magana na minti 30 a kai. Don a san me suke yi, me pilot ɗin suke faɗa, me ya ja wannan
haɗarin.
Sannan kuma wanda wannan akwai kuma wani black box can daga ƙarshen jirgin. Shi kuma yana recording idan aka samu some sudden changes daga attitude na jirgin.
Wato wani canji na gaggawa na bazata.
Watakila ko akwai wani babban abin da ya karye, ko kuma wani jirgin ya canza, ko kuma wani bom aka saka. To ina recording wannan changes ɗin. Na cockpit ɗin muna recording maganganu da muke. To muka kira control tower, muka ce ba mu direct in approach, za mu yi set daga can sama ka domin zo sai mu sauka, ba dogon ga halin da muke ciki. Ya clearing ɗin mu. To dai jirgi dai muna ji abubuwa suna taɓa ɓallewa. To
Ya fara kamawa da wutan kenan.
Sosai ma. To ba mu iya, muka kasa controlling jirgi mu saukar da shi. Jirgi kawai sai jefa da wing ɗaya a ƙasa ka yi.
Wannan fika-fikin nasa.
Eh, sama. Ya fara kwana ina barin Kano gaba ɗaya.
A'a, shi da kansa.
Ya to ba mu iya fly nashi da matsaloli. Tun muna ganin wutan kan Kano har wutan ya ɓace.
Inna lillahi wa Wannan labari.
Gaba ɗaya. Eh.
Wai, wai.
So mun san dai abin zai faru kwaɓre ne kawai idan muka bugi ƙasa kowa A, kowa zai mutu.
zai mutu ne kawai. Gaskiya. Azanallahu.
To ina ne za mu faɗa? Kan gidaje ne? A ina za mu faɗa? Allah kaɗai ya sani.
Allah. Tunda ba control.
Ba ku da daddare kuma.
Allah akbar. Wayyo Allah.
To muka yi duk abin da za mu yi procedure, jirgi ya ƙi. To ƙarshen ta dai jirgi ya zo sai muka ji boom. To da jirgi wannan ƙaran lokacin sai wing da ɗaya ta haka.
Fiffike.
Ina ji sai kamar mun gogi wani bishiya haka. Sai sake tilting kuma ta wannan gefe muka yi haka. To sai na ji iskan da nake shaka ya fisge da bakina. Dama kwalaben iskan suna can Cikin wajen kaya ne da bututu na aka ja zuwa cockpit aka saka.
ciki.
To sai na ji babu. That means bayan jirgin Ya watse gaba ɗaya.
Wani ya karye ya faɗi.
Cockpit ya tsinke ya rabu da gangan jikin. Ya dinga somersaulting. To dai duk da hankali na sai da wani instrument ya balle ya fasa min kai.
Allah.
A lokacin ne
Abu ya fara gushewa.
Eh, to ban san ma inda nake ba.
A azan Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da na tashi dai sai na ga ko ina duhu.
A'a.
Na ce to ga duhun kamar da ake faɗa yau ta zo.
Allahu akbar, a duniya.
A duniya.
Lalle kuwa.
Na ɗauka na mutu.
Allahu akbar, Allahu akbar. Tunda hayyaci ya fita lokacin.
Na ƙoƙarin yi numfashi sai na ji ruwa na shiga bakina da hanci na. Sai na ce, "Ah, ashe ban mutu ba."
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ina ƙoƙari. To kaina ina haka cikin ruwa, kujera na ina sama na.
To a cikin ruwa ka fada kenan.
Eh, a cikin ruwa cockpit ɗin ya je faɗa upside down.
Allahu akbar, Allah.
A Kiri Kasama.
To ta jihar Jigawa.
Eh.
Allahu akbar. A'a.
To na yi ƙoƙari dai na fito, wannan hannun kan babu abin da nake da shi sai wannan hannun dama da kafan dama da idon dama.
Allahu akbar.
Amma duk wannan gefe yawanci ya Ya taɓu.
Ya mutu dai a lokacin. Allahu akbar.
To na ɗan tun da ke babu ƙofa, na ɗan samu dai kwance sibi, na ɗan ja, ina jan wayoyin lantarki wanda suke lilo har na fito da wani ɗan ƙaramar ƙofa. To na kwanta kan ƙarafa da suke da cockpit ɗin ya jawo su jikinsa. To
To shi inda kuke daga gaban bai ƙone ba kenan.
Eh, to ai jirgi kan ya fashe ya watse. Babu jirgi ai.
Ya fatse Eh.
Shi cockpit ɗin kuma ɗan inda muke ciki ɗin ne kawai.
Inda kuke cikin, eh.
Ya dinga sama ya zo ya resting upside down.
To shi ne dai ya rage kawai.
Shi ne ya rage.
Kuma bai ƙone ba shi.
A bai ƙone ba.
Na'am. A'a.
Kone ba.
To awan mu dai ina abin da sai na ji motsi a cikin cockpit ɗin. To na san akwai wani ya tsira, Eh.
Wani shi ma cikin ku.
To sai na mishi magana ce in ya biyo ya bi murya na, akwai ɗan rami, ɗan opening da ya samu fito ta waje.
Allahu akbar. Hayyaci ya dawo kenan.
Eh. To fito zo ya same ni, ga sanyin hunturu, ga rauni.
Allahu akbar.
To sai kawo bayansa, na kawo bayana, sai muka haɗa saboda mu ji ɗumin juna, don ana cikin tsananin sanyi a lokacin sanyin hunturu nan, ga kuma rauni.
Allah. Allahu akbar. A'a.
To sanyin sai ya taimaka mana, sai daskarar da jini da yake kwarara daga cikin raunin da muka ji.
Haka.
Eh, to muka samu sauƙin wannan abin.
Haka.
To awan mu 14 a cikin wannan ruwan kogin Haɗejan.
A'a.
Sannan aka gano da ana ce jirgi ya ɓata, jirgi ya ɓata. To akwai masu kamun kifi da suka zo da safe.
Allahu akbar.
Suka gani, suka gani, sai suka je suka ga 'yan sanda.
To.
'Yan sanda suka shigo mota, aka shigo kwale-kwale, aka zo aka cicciɓe mu, aka sa a cikin kwale-kwale, aka yi paddling, aka sa mu cikin, ina jin motar 'yan sanda.
To.
Don na jin siren. Don lokacin ba na iya ganin.
Allah.
Na zama sun kai mu asibitin Jigawa, Haɗeja.
Haka.
Daga wajen aka kai mu Lagos. Daga Lagos sai aka wuce da ni zuwa ƙasan waje.
To.
Don nawa rauni ya fi tsanani.
Haka.
To mu biyu muka tsira.
A cikin ko nawa?
Eh, a ciki muna da cockpit crew guda uku.
Haka.
Akwai kuma ground engineer wanda muka sauka shi yake fueling jirgi da gyare-gyare.
Na'am.
Da kuma load master wanda yake shirya mana abinci da sauransu.
To. Biyar kenan.
Yana kuma mu biyar.
To.
Eh, so da ni da captain muka tsira.
To. Allahu akbar, ko biyu.
Eh.
Sauran kam tunda suna baya.
Eh.
Suna su ya ƙone.
Duk sun tafi cikin ko.
Oh, sun dawo gare wajen ku.
Eh, lokacin da problem ya soma. Eh. To shi daga ƙarshen da ya captain ɗin ya mutu.
Ah, wanda shi ma ya tsiran da kai.
Eh. To da ƙarshe shi ya mutu, sai sauran ni kaɗai ne yanzu.
Allahu akbar, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana.
To ya ɗauke ni kusan shekara ɗaya.
Ana can ƙasar waje Eh, ana jinya.
ana jinya. Physiotherapy, a koya mani amfani da gaɓoɓin jikina.
To. Haka.
To bayan shekara guda suka ce na samu kashi 96 na amfani da gaɓoɓina. Saura kashi 4. Suka ce kashi 4 sun sallame ni in je ina koya mini abubuwan da zan dinga yi, zai dawo a hankali.
To.
Da na dawo gida aka zo accident investigation, ba same ni da laifi ba after sun ji maganganun da muka yi da kuma shaidun da na bayar.
maganganun da kuka yi a ciki. Haka. Tunda ai kaga misali tun farko dama ka yi magana da shi mai dubawa har ya je da fire, abin kashe gobara. Kaga duk za su ji wannan kenan.
Duk, ba wannan ma suke duba ba.
To.
Ka san ai akwai littafi a cikin jirgi.
Haka, Eh.
Babu abin da muke shi da ka.
To, kamar yadda ka faɗa.
Ko tada jirgi ne ba za ka yi, ka san yadda za ka tada shi. Amma dole sai an karanta.
To, sai ka buɗe littafi ka karanta.
Sai an buɗe littafi.
To.
Yi kaza an yi, yi kaza an yi, yi kaza an yi.
Haka.
Haka. Ko muna tuka shekara da shekaru, ka sani. Ko babu littafin za ka rufe idonka ka yi, amma dole sai ka karanta abin da ya ɗauka.
Allah mai
Ba a yarda a yi da ka ba. To, muka dawo.
Mai martaba, ina jin to tun da yanzu misali za a dawo daga can ƙasar waje an sallame ka a asibiti. Ina jin saboda na ga ana ta ɗaga min hannu kamar ɗan lokacin yayi.
Ya, eh.
To sai dai za mu sake roƙon mai martaba zuwa wani mako kuma in Allah ya kai mu sai mu sake dawowa domin mu ɗora daga wannan tarihi mai ban mamaki, mai ban al'ajabi. So muna roƙon alfarman mai martaba ya ba mu wannan dama wani mako mu dawo don mu ɗora daga inda muka tsaya.
To ba damuwa.
Daga asibiti za a koma gida yanzu.
Ba damuwa.
Haka. To, masu kallon mu, haka dai take kayawa da mai martaba Sarkin Kaltungo wanda ake kirari da wa Mai Kaltungo, wadda ya faɗi cikakken sunansa. Babban injiniya ne na tuƙin jirgi kamar yadda kuka ji, har tun yana yin na ƙasa yana gyara jirgin, har kuma ya dawo dai ya canza, wato ɓangare ya koma ma tuƙa jirgin gaba ɗaya, wadda a cikin labaran an ji abun al'ajabi, na tabbatar wanda wani ɗan adam watakila bai ma taɓa jin irin wannan labari ba sai a bakin shi mai martaba Sarkin Kaltungo, Mai Kaltungo kenan ta jihar Gombe. To, Masu kallon mu duka duka dai dole saboda yanayin na lokaci da ya cin mana mu gintse shirin namu a nan. A madadin shi babban bakon namu na wannan mako, Mai Martaba Sarkin Kaltungo, sai kuma gidan talabijin da Sunna da ya ɗauki nauyin kawo muku shirin, shugaban gidan wato Dr. Ibrahim Adam Disina, abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, Malam Musa Abdullahi Gama, Malam Ashiru Shehu Kacako, ni Abdullahi Bakoji Adamu da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a makon gobe in mai duka ya kai mu. Bisalam.